Idan muna gaya muku cewa fa babu yanda za a yi kafiri arne ya so musulmai, ya so musulmi kuma ya support ɗin shi, babu wannan ranar, babu yanda za a yi, sai dai idan ya fi ƙarfinsa. Yanzu ku duba wannan match ne aka buga a ƙasar Amerika. Wai kun san irin abin da 'yan wasan ƙasar Iran suka fuskanta a ƙasar Amerikan kuwa? Duk da rashin ɓoyewa duniya da ake yi da kuma ƙoƙarin musguna musu da ake yi, na rantsa da girma Allah, duk da ƙasar Amerikan ba ta so a yi mata abin kunya, ta sa matakan tsaro. Allah, idan kuka fito stadium, idan kuka fito bakin stadium ɗin da aka buga wannan wasan, gabaki ɗaya 'yan ƙin jinin Iran ne duka, suna nan suna ɗaga wannan tutar ta Reza ta ɗan gidan Reza Pahlavi, kuma suna ta kiran cewa Iran ita ce ta terrorist, suna ta alkaba'i a ga yan wasan Iran. Kai, in dai ka fito daga wannan wasan, kai ƙoƙari a farfajiyar wasan, in ka fito fa, ko da tutar Iran aka ganka, sai an ƙwace ta, sai an kona ta, kuma sai an dinga bi ana maka bidiyo, sai an dinga bi ana maka bidiyo. Idan ka shiga cikin America, tunda zaka san cewa su fa Turawan nan su abun kunya a tattare da su a ce ƙasar su ta je bata samu nasara ba. Idan kuma ta samu nasara, idan za a kashe yan ƙasar gabaki ɗaya, in dai za a yi nasara, to su sun yi nasara. Ba sa tunanin wannan. Babban takaicin su da bakin cikin su a ce yau sun tura ƙasa sun kasa samun nasara, kuma ana kashe musu sojojin su, kuma suna yin asara. Kar ku ga suna daga tutar Iran, suna support Iran, waye da waye, na rantse da girman Allah, rashin samun nasara ne. A yau da a ce ba kashi ba jamhuriyar musulunci aka samu nasara, jamhuriyar musulunci ce aka ci nasara a kanta, wallahi shiru za su yi. Amma da yake ana kashe yaransu, ana kashe sojojinsu, kuma ana kashe dukiyoyinsu, ko su an sa su a gaba. Duk wannan fitowar da kaje ji suna cewa support Iran, support Iran, wallahi duk ƙarya ne. Gabaki ɗaya ƙasar America, gabaki ɗaya garin da ake buga wannan wasan, a daidai lokacin da za a yi wannan wasan, gabaki ɗaya wannan tutar ta ɗan gidan Reza Pahlavi suka ɗaga, kuma suna zagin Iran, suna aibata tsiran. Abin da yasa airport ɗin ma bai cika ba, ma'aikata ne suke tsaro, suke yawo a ciki suna ƙwace masu ɗaga wannan tutar, amma duk da haka ɗagawa ake yi. Kuma asali idan aka fito waje a ganka da tutar Iran, ƙwace ta ake, ana ma jifan ka, ana ce muku terrorist ne. Wai ɗan American ne yake kallon ɗan Iran yana ce mai terrorist, ɗan ta'adda. Ɗan American ne yake kallon ɗan Iran yake ce mai ɗan ta'adda. To abin da ya faru kenan fa, abin da ya faru kenan. Wai wani kuka ana cewa an daga tutar Palestine, an daga tutar, wallahi al'azim duk ƙarya ne. Malam, idan kaga mutanen nan sun ce ba sa son abu, ba sa yin nasara ne. Daga zaran sun ga suna yin nasara, wallahi shiru za su yi. Ai ga Venezuela ne, makociyarsu ne, ko maganar ta ana yi, ko daga tutar ta ana yi, an shafa gwajin tunda sai riga sun yi nasara sun shafe. Amma nan da yake ana cin ubansu, ana kashe sojojinsu, ana sa su cikin tsadar rayuwa, sun rasa inda za su sa rayuwarsu, so suke abin ya kare, kuma ba sa so a ce sun faɗi. Wallahi azim, ba dan suna gudun kunyar duniya ba, ba dan abin ya zama dole ba, wallahi yan wasan nan ba za su shiga cikin American su fita lafiya ba, ba za su shiga ba. To wannan kaɗai ya isa ka gane cewa duk abin da suke faɗa ƙarya ce. Duk wani abin da za su faɗa, zalunci, waye da waye, duk ƙarya ne. Kawai ajandar guda ɗaya ce, ba ma kan Trump ba, ko kan waye a cikin shugaban ƙasa, in dai ba Amerika ne ko ba Yahude ne, ajandar guda ɗaya ce. Kai, nan da shekara 1000 in dai muna nasara kawai shiru ne, in ba ma nasara shine za mu canja taku. Duk wannan abin da kuke gani suna yi, ba ma so, muna support ɗin kaza, muna support ɗin, ba muna support ɗin Iran, muna kaza, duk munafurci ne. So suke idan wani ya hau, in dai ba ka canja musu salo zai yanda za su yi ta nasara babu asara ba, in dai za su samu shugaban da zai ba su nasara babu asara, to shine shugaban kasa. Babban takaicin su su samu shugaban da baya nasara kuma suna asara. To a nan za su yi duka. Idan ka tsaya ka duba, ba akan Iran suke ba, akan karan kan suke wannan ihu. Allah ya samu dace, Allah ya kwatar mana kai.
Ka ɗauka ba za ka kalli aƙidar ba ne. Hanyar kenan da musulunci zai dawo da izzarsa, sai ya tanaji makamin kare kansa. Yanzu dan Allah Amerika ta sake, dan Allah Amerika ta sake. Yanzu fa yanzu an bar Iran ita ce ke tsara sharuɗan da za a yarda da shi, kuma wannan sharuɗan dole zai favoring ɗinta. Amma kar ku manta fa, haka aka zo fa da roƙo da rusunawa ana cewa Amerika ta Isra'ila ta bar abinci ko ya ringa shiga yankin Gaza da roƙo, amma wallahi ya ƙi yiwu. Haka mutane suka dinga mutuwa. Saudiya ba abin da ta iya yi, ƙasashen Laraba ba abin da suka iya yi. Duka da kake tsammani da Saudiya tana da irin power da Iran ke da shi, tana kuma da irin wato ainihin irin wannan sadaukarwar da misali Iran ke da shi a yanzu yadda take nunawa. Mu muna hukunci da zahiri, nahnu nahkumu biz zawahir wallahu yatawalla sarair. Da ba a isa a yi wa Falasɗina cin kashin da ake mata ba a yau, da ba a isa a sha sharuɗa da zai favorin ɗin Isra'ila akan Falasɗina ba, a waye gari yau mutanen nan sun kasa samun yanci. Shine abin da muke gaya muku, amma mutane sun kasa ganewa, sai suke ganin kamar a'a, ai mu ba ma duba ƙoƙarin, ba ma duba hatsarin. Ai irin wannan jawabin namu shine zai sa mu iya controlling mutanen mu.
Mu iya fahimtar da su ta hanya mai sauƙi kar su shiga aƙidar Shi'a. Ba wani mutum da yanzu da aka mai jawabin da zai kama kwakwalwar shi ga cewa ba zai goyi bayan Iran ba. To in bai goyi bayan Iran ba, Amerika da Isra'ila da sharrin su ya bayyana karara a ƙasashen musulmi, har mu nan ƙasar mu ba mu tsira ba, su kake so ya goyi bayan su? Ya kamata mu fahimta, ya kamata mu fahimta. Amma duk wani abin da mutum yake ji ya karanta na sharrin aƙidar shi da alhamdulillah dai gurgudu mun karanta shi, mu kuma muna kai. To amma abin da muke so shine kar a je garin kushe Iran kuma ya sa mutane su fusata, su ringa ganin mu a matsayin masu goyon bayan Yahudawa, kamar wani product ne na Yahudawa. Abu ana ganin cewa Iran ai da yawa na ga rubuce-rubuce mutane suna cewa wallahi yanzu suka gane gaskiya. Kaga wannan me yasa? Su wa'innan sukan da malamai wa'inda ba su fahimta ba suke yi ne, wanda suka kasa tsayawa su sa tunani mai zurfi akan wannan kadiya ta yaƙin nan, yasa wasu suka fara tunanin cewa yanzu ai ita ƙasar Iran ƙasar ta ce daular musulunci. Ba fa abin da zaka gaya wa mutum a wannan yanayin ya fahimce ka. Shine fa abin da muke nuna yanzu. Misali, kalla ƙuduri guda nawa? Ƙuduri guda 10 zan karanto ku ji dan girman Allah, ku sai da za ku gane cewa haka wannan hanya ita ce hanya da yake tabbatar da izzan musulunci. Ko ga ƙuduri guda takwas, ƙuduri guda takwas Iran ta kawo na tsagaita wuta. Dole kuma Amerika tana ganin wannan ƙudurin zai favoring ɗin Iran ne, amma ta yarda dole. Na farko, an ce daga yanzu Amurka ko Isra'ila ba za su ƙara kai wa Iran hari ba, daga cikin sharaɗin kenan na tsagaita wuta. Ko kuma ƙungiyoyin da ke da alaƙa da Iran, dole Amerika ta yarda da wannan ka'idan. Abu na biyu, dole Amerika ita ce za ta zama mai mallaki da iko da mashigar wato ainihin Hormuz. Kaji wannan? Abu na wato ainihin uku, an amince akan Iran ta ci gaba da aikin tace uranium ɗinta. Kaga wannan duka zai favoring Iran. Abu na huɗu, Amurka ta amince za ta cire dukkan takunkuman da ke kan ƙasan Iran wanda ta sa Iran. Dukkan takunkuminta. Yanzu kaga ba ta hanyar siyasa ba ne, ƙarfi ne da iko yanzu yasa Amerika dole za ta yarda da wannan ka'ida. Me kake tsammanin da an yi tsaye akan Palestina da tana ba a ba su ƙasarsu ba? Amma in ta wannan lalama ne, in za a shekara 100 ba za Palestina ba za su samu yanci ba. Abu na shida, an amince za a biya Iran diyya, dole za a biya Iran diyyan hasaran da aka yi mata, kuma sun amince a cikin wannan ka'ida. Abu na bakwai, sojojin Amurka za su fice daga yankin Gabas ta Tsakiya gaba ɗaya. Abu na takwas, za a dakatar da kowane kalar yaƙi tare da shimfiɗa kyakkyawar alaƙa tsakanin ƙasashen da ke Gabas ta Tsakiya. Kaji fa, wa'innan su ne abubuwa guda bakwai muhimmai da aka cimmawa. Kana tsammanin wannan zai yiwu ba tare da yaƙi ba? Haka kawai Amerika ta ji tsoro ta yi? Ba zai yiwu ba. Wallahi tallahi ba za mu rabu da gaskanci ba a matsayinmu na musulmi sai mun koma ga ka'ida ta asali. Shi fa Allah ba ruwan shi da batun maganan kai ahlus sunna ne. In dai baka bi ka'idar da ya shimfiɗa ba, zai iya ɗaukar nasara ya ba mu wanda kwata-kwata ma bi da alaka da sunnar. Yanzu ita Iran da ta yi riko da wannan ka'idar, ka kalla, ta zama yau tana tutiya da fawa, kuma a yau ita ke shimfiɗa doka abi wanda a da ana kallanta a matsayin mai ƙasa ce wanda bata kai ta kawo ba, ita kanta Amerika ta rena ta. Da saboda haka darasi muke so a ɗauka nan, dan Allah mu yi taka tsantsan wajen irin wa'innan jawaban, wannan zai jefa mu cikin wani yanayi mai tsanani. Allah ta'ala ya amintar da mu.
Duk ne aka ce halin dabbobi ne suke yi. Ya Davido za ka je kana promoting yan Ansaru, kana promoting yan ta'adda? Ya za ka je ka ɗauki sirrin Najeriya, sirrin mu na cikin gida, ka ɗauka kai mana duniya? Me za ku samu? Me za ka samu a wannan? Duk wani content creator wanda zai zama yana irin halin Davido na promoting yan ta'adda, wallahi ku ce mai da ƙasar nan baya. Davido ya ɗauki sunan yara wanda ibtila'i ya same su a Oyo, aka sace su. Ya rubuta sunan yaran a jikin tutar Najeriya ko a jikin bajan Najeriya, ya tafi Amurka yana yadawa. To me ya riba shi? Me zai samu a wannan abun? Ko dan dai kawai mai aikata ya mai da abu siyasa, ya mai da tsaro siyasa kenan. Dan kanin ubanka yana takara a cikin mai aikata a cikin Accord, shi kuma Tinubu na mulki a APC, shikenan ya zama laifi. Sai ka ce wai dole yanzu lokacin kamfen ɗin kanin babanka yayi, dole sai ka
Wato jama'a, don girman Allah, ta ya arewa za a samu zaman lafiya? Ta ya arewa za mu samu zaman lafiya muna da irin wa'annan mutanen? Matsalar Rarara da turanci kai da wallahi azin saƙonka sai ya fi tafiya. Ka san Davido baya jin Hausa.
Turanci yake ji, ko zo in kashe ka baya ji da Hausa. Da a ce da Turanci kai, da wallahi da sai mu ce shi ka tura saƙon. Amma dai muna tunanin cewa ka turo mana ne don mu tabbatar da cewa fa ba ku shirya gyara arewacin Najeriya ba, kuma ba ku shirya ganin cewa abubuwan arewacin Najeriya ya zo ƙarshe ba. Asali ma da ku ake kashe 'yan arewan. Yanzu dan girman Allah, ba abun kunya bane ba ma ka kalli irin su Rarara ka ce ƙasar ku ɗaya? Ba abun kunya bane ba ma ka kalli irin su Rarara ka ga yana yaran ka ba? Ai abun kunya ne a tattare da kai. Idan kana neman annoba, idan kana neman annoba, idan ka sami irin su Rarara sun gama. To don uwarka Rarara, don uwarka, don uwarka, don ubanka, wannan taka hutun gwamma taka hutu, taka hutu. Ubangiji Allah ya sa, Allah ya sa 'yan kidnapping je su ƙara sace ta, su gaba da danginka na Kahutu da 'yan uwanka na Kahutu gabaki ɗaya su sace. Ni na rantse da girman Allah, na rasa ma murtalan da zan yi wa Rarara. To don ubanka, irin wannan zanga-zangar irin ta ce ake yi, ake nuna duniya damuwa, tunda ku ba za ku iya ba. Wai har ka fito kana cewa wai tamkar ya ɗauki uwarsa ne ya je tsakiyar kasuwa ya kunce mata zani ya ce a zo a ɗaura mata. Haka ka faɗa fa. Saboda zunzurutun baka da kunya, baka da tausayi, baka ma san abin da zaka faɗa ba. Kuma asali tun da ake kidnapping a duniyar nan, na rantsa da girman Allah, babu wani dangi ɗaya ko ɗan uwa wanda aka sace na Davido, babu shi. Kar ka manta fa, Davido nan Bayarabe ne, Bayarabe ne. Asali ma Shehu Tinubu abokin Davido ne kud da kud, kud da kud. A yau Davido ya ce yana so ya ga shugaban ƙasa, wallahi zuwa zai ya gan shi nan take, amma kai dan uwarka baka isa ba. A yau Davido yana so ya ga Shehu Tinubu, da gudu zai gansa, amma kai dan uwarka baka isa ba. Amma saboda akwai ƙasa, akwai kishin ɗan yan uwantaka, akwai kishin ɗan ƙasarsa, akwai kishin da abin da ya samu ɗan uwansa kamar ya samu kansa ne. Amma haka ya je ya rubuta yana nuna duniya cewa Najeriya babu tsaro, 'yan kidnapping sun yawa. Amma kai da yake dan uwarka ne, an sace garinku, ana sata a Katsina bata tsira ba, an sace janaral a garinku, an sace ɗalibai a garinku, an sace uwarka, an kashe, an yanka, ba a san iyaka ba. Amma har yanzu zuwa kai kake kana cewa wai Najeriya akwai tsaro. Ubangiji Allah ya tsine maka Rarara, da kai da mabiyanka, da kai da duk masu biye biyanka, masu tunani irin naka. Ubangiji Allah ya haɗa ku da annoba irin su ta Bello Turji. Allah ya sa a sace ku, a sace danginku. Davido fa, duk wannan fitinar da ake yi fa, ba fa ɗan arewacin Najeriya, ɗan kudanci ne. To da iri irin su Davido, su Very Dark Man, Allah ya kawo mana su arewacin Najeriya, a ce 'yan arewa ne, na rantsa da Allah da ba ma cikin wannan masifar. Amma da yake kai ɗan tsinanniya ne, kai wulaƙantacce ne, kai ka yadda uban kowa a kashe shi lafiya lafiya, zaka ja baki kai shiru, saboda ba uwarka a kashe ba, ubanka a kashe ba. Amma yau gashi ya zo yana buƙatar, baya shi abin da yake buƙata a bar talakawa su zauna lafiya, a je a yi satar, a yi satar, a ɓoye komai, duk wani abu a yi satar, a hana duk wani jin daɗin talaka na jin daɗin rayuwa a hana, amma dai a bar talaka da rayuwarsa ya zauna yi karatu. Amma kai dan uwarka, na farko ba titin ka samu ba, ba kwanciyar hankalin ka samu ba, ba wutan nefan ka samu ba. Kullun arewa abin da ya fito yau an jima daban, abin da zai zo gobe daban, amma kullun a haka ku is normal, saboda ba uwarku aka sace ba. Yanzu dan girman Allah, a haka muke tunanin cewa za mu tashi mu yi kishi mu gyara arewa? To ko ka tashi ka yi ihun, ka yi ihun ma, iri irin wa'annan su za su cire maka san abin a ranka. Ubangiji Allah ya haɗa ku da annoban su Bello Turji. Allah ya haɗa ku da kai da ire-irenka. Allah ya sa duk irin abubuwan da ake yi, Allah ya kare waɗanda ba sa so. Ku da kuke so kuma kuke goyon bayan gwamnatin nan, ba kwa fitowa ku nuna duniya. Wasu sun fito suna fitowa suna nuna duniya, kuna kiransu da 'yan ta'adda. Ubangiji Allah ya juya hankalin 'yan ta'addan ya koma kanku. Ubangiji Allah ya haɗa ku, Allah ya haɗa ku da 'yan kidnapping da 'yan Boko Haram. Allah ya haɗa danginku da 'yan uwanku a cikin wannan masifa da ku kanku. To alhamdulillah jama'a, idan ba batan basira na ƙasar mamaya ba, yanzu fa ta ƙare musu. Yanzu suna shiga da manya-manyan motocin yaƙi ne kudancin Lebanon, inda suke fafatawa tsakanin dakarunmu, dakarun Mai Nasara, da kuma ƙasar mamaya. Sai su shiga da manya-manyan tankoki, sai su gudu su bar su. Yanzu kuna ganin dai wannan tankoki ne, ina ganin sama da 20 da 30, amma ga baki ɗaya sun gudu sun basu, sun je sun ɓuɓɓuya a cikin bishiyoyi. Duk da dakarunmu, dakarun Mai Nasara, suna kallon su, amma a haka bai hana su hango wani guda ɗaya ba su tashi da shi. Yanzu dakarunmu, dakarun Mai Nasara, sun ma daina ɓata wannan ɗinsu, sun daina ɓata jirgin su wanda bai wuce $1,000 ba ko kuma $500 ko kuma $300 ba, sun daina ɓata shi akan Tanka mai kimanin dala miliyan 3 ko miliyan 6 ko miliyan 9. Wannan tankokin da kuke gani, duk ɗaya tana kaiwa miliyan 10 zuwa miliyan 9. Amma dakarun mai nasara sun tabbatar da cewa sun daina lalata tankokinsu tunda ƙasar mamaya ta fito da su kurtutu, sun sa su a kudancin Labanan. To yanzu gungu gungu na dakarun Labanan, na dakarun mamaya suke bi suna tayarwa. A jiya da daddare dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara, sun fitar da sanarwa sun kashe dakarun mamaya sama da ƙwaya 100, sun jakkatar ba adadi. A daidai lokacin da dakarun mamaya, tsakanin sojojin mamaya suka ajiye tankokinsu, suka yi wani sumame, wani uwa suka yi sumame cikin dare a wani yanki da suke tunanin cewa dakarun mai nasara suna nan, inda dakarun mai nasara suka yi kwantan ɓauna. Bayan sun yi kwanton wannan ɓaunar, suka shiga su da dama ta ƙasa. Bayan sun ajiye tankokinsu, nan take dakarun musulunci, wato dakarun mai nasara, suka yi musu kwanton ɓauna cikin daren nan, suka fito suka yi fafata wuta, sun kashe sama da 100, ba a san adadin waɗanda aka jikkata ba. Inda dakarun mai nasara suka fito suka tabbatar da cewa sama da 100, amma kuma da ƙasar mamaya ta ce an jakkata ƙwaya 40. Kun san su jakkata ba mutuwa ba ce, mutuwa kuma 10 ce. To sun ce wai an kashe kusan ƙwaya 10 a ciki, an jakatar da ƙwaya 40. Inda jiya sun yi wani gungu sun shiga wannan yankin inda babu wanda ya fita a jiya da daddare. Sannan kuma suna barin tankokinsu ne suna shiga cikin bishiyoyi suna ɓuya. Ka ji fa, wai ku da kuka zo yaƙi, kuma ku da kuke farauta, amma kuma kun ajiye inda ake farautar ku. Wannan kun zo farauta shine ana farautar ku. Kuma gashi yanzu abun kunya, tankokin sun kawo su sun jefar da su, har ma an daina, sun magaji da tarwatsa tankokin. An gaji da tarwatsa tankokin ƙasar mamaya. A'a, zuwa suke su jefar da su, su je su bubbuye a cikin bishiyoyi nan. Kuma duk inda za su shiga, in ji dakarun musulunci, suka ce duk inda za su shiga, in dai a kudancin Lebanon ɗin nan ne, a inda ake fafatawa ɗin nan ne, ko ƙarƙashin ƙasa suka shiga, to su tabbatar da cewa suna kallon su, kuma za su shirya musu target. Saboda haka babu nasara da gargazar ƙasar mamaya ake yi, ta kasa cin nasarar takun kowane yanki kuma da mamayar kowane yanki. Shi yasa idan haushi ya dake ta, haushi ya dake ta, aka kashe mata sojoji, aka kashe mata sojoji, sai ta je ta kai hari cikin yara ƙanana, ta sauke wa benaye akan. Wato duk duniya fa ba inda aka raina wa talaka hankali, aka raina wa ɗan ƙasa hankali irin arewacin Najeriya. Kai gwamna Dikko Raɗa, kakka raina mana hankali mana. Kai sojoji, kakku raina mana hankali mana. Kar ku ga cewa idan mun daina ce muku 'yan daudu fa, ku yi tunanin cewa kun shawo kanmu. Na rantse da girman Allah, yanzu muka fara gaya muku 'yan daudu, muddin ba ku canja halinku da kuma fitowa akan abin da kuke yi ba. An fito an sace janar, wanda abun kunya ne a tattare da ku a duniyar fikira, ko kuma ce a duniyar tsaro ma, a ce an zo an kashe janar ɗin sojoji mai ritaya kuna kallo, ba ku yi yunkuri ba har sai da aka kashe shi. Bayan an kashe shi ɗin ba, kawai sai gani muka yi an dawo da gawakin shi gida. Saboda zunzurutun raina hankali, ya ma aka yi a karɓo gawarsa? Me yasa da aka je karɓo gawarsa ba a ce ya aka yi aka ceto gawarsa din, ya aka yi har aka dawo da ita gida? Saboda zunzurutun ku raina mana hankali. Yanzu kuma wani ɗan raina hankali na biyu kuma kuka zo kuka ce wai kun je kun kwato matarsa, sai kuka nuna mana mata kaɗai. Bayan a bidiyon baya akwai jama'a da dama, mutum sama da mutum 10 ne aka haɗa da wannan matan a ɗaure a kaca, a ɗaure a kaca. Sai kawai matan mai gani a cikin jini, ba mu ga sauran ba, amma kuka ce an je an yi gumurzu an kwato ta. Wannan kaɗai ya isa ɗan arewa ya gane cewa duk munafurcin da ake yi akwai gwamnati a ciki. Na rantse da Allah, gwamnoninku su Bello Dikko Raɗa da kuma 'yan daudin sojojinku, wallahi su suke kashe ku. Wallahi ku daina zargin kowa, su ke kashe ku. Wannan rashin hankalin ma ya wuce tunanin mai tunani. Kun kawo mana gawa, bayan gawan nan fa a wajen wanda ya ce yana buƙatar kuɗi yake, kuma mu san yadda aka yi aka sake sa ba. Kawai gani muka yi an je an ɗauko gawa, an zo an yi jana'izarta. Abun kunya, ba a faɗa mana ga yanda aka yi, ga yanda aka yi, ga yanda aka yi ba. Yanzu kun kawo mana mace a kwance a cikin jini, kun ce kun yi gumurzu kun kwato ta. Sannan kuma a jikin matan nan fa akwai mutane sama da mutum 10 a jikinta. Su suna ina? Su suna ina? Tambayan ku muke yi, suna ina? 'Yan ta'adda, 'yan daudu, wanda da ku kuke kashe dangin, kuke kashe 'yan uwanku. Allah ya tsine muku albarka. To ku yi mana ƙarin bayani akan wa'annan wayanda suke ƙasan nan. In kuma zuwa kuka ba da kuɗi kuka karɓo uwar, sannan kuka ce kun fafata, ku fito ku gaya mana. Su kuma sauran idan suna ɗaure, ku fito ku gaya mana ba za ku iya ƙwatar su ba. Ƴan uwansu da danginsu su nemi kuɗi su je su kai su. Saboda haka mu ma fidda rai da ku. Mu fidda rai ma cewa akwai sojoji a Najeriya, akwai wasu wai masu tsare ƙasa, akwai wasu wai masu tsare talakawa, akwai wasu wai an ba su kaki, an ba su bindiga, an ba su. Mu ma fidda rai kawai, talaka ya nema kansa mafita. Saboda haka 'yan daudu ba su iya kare su za su yi ba. Kakkure na mana hankali mana.